Bismillahirrahmanirrahim. Mai gadi na, kashi na huɗu. Yanzu ya kike ganin za a yi? Don gaskiya na shirya ma tafiyar nan. Duru-duru ta yi duru-duru Uwale ta yi da idanuwa na rashin makama. Ke me kike ganin za a yi? Ya wulla mata tambayar. Ɗaga kafaɗa ta yi. To kawai mu kira agency su kawo mana sababbin ma'aikata da 'yar dattijuwa da za ta iya kula min da Ahlam. Dama na san abin da za ki ce kenan. Kin manta duk agencies ɗin ba sa son turo mutanensu aiki gidanki saboda wulaƙanta su da kuke yi ke da 'yarki. Dafa kai ta cikin rashin madafa. Idonta nan da nan suka yi ja. Da sauri kuma ta ɗago ta kalli Uwale. Yes Uwale, kina cikin ghetto area ne, na san za ki iya samo mana masu aiki daga wajajenku. Wallahi komai ya cuɗe ne. I'm sorry for your family health, amma Ahlam an ƙwace mata license ɗin tuƙi. Don haka ina buƙatar mai mata girki, cleaner da kuma direba please. Ɗaga mata hannu da sauri yayi, "Look, dakata. Idan Ahlam ba za ta iya girki da kanta ba, sai dai yunwar ta kashe ta. Dole ta yi girki, dole ta yi gyaran gida. Kawai a samo mata direba ne kawai." Girgiza kai ta yi duk da abin ya mata zafi, amma ta shanye. A tana so ta bi sa, kuma shi kaifi ɗaya ne, gwara ta lallaɓa shi. Kafin ta yi aune ya tashi fu ya bar mata wajen. Waigawa ta kalli Uwale da ta yi saurin sadda kai ƙasa. Uwale, ki samo ma Ahlam direba wanda zai rinƙa kai ta duk inda take so. Of just sati 2, zan biya sa 500,000. Waro idanuwa ta yi, sai kuma ta tuna tijaran 'yan gidan da ko me suka baka sai ka ji sun gundure ka da zama da su, wannan ya sa ta ɗan tsuke a hankali. Shikenan, zan yi magana da ɗan uwana Mahmud. Yamutsa fuska ta yi gami da yarfa mata hannu alamun kore da hali. Je ki, zan neme ki 50,000, zan neme ki in baki 50,000 ku kai 'yan uwanki asibiti. A sanyaye ta mata godiya ta wuce. Zan yi. Daddalo idanuwa Uwale ta yi tana kallon Mahmud. Ka ce za ka yi? Ka shirya hidimar tozarci irin tawa? Kana dai kallo. Rannan a gabanka ta ƙwalla ma mai gadi mari. Za ka ɗauki wannan wulaƙancin? Yaya, kuɗin za ki duba, kuɗin suna da yawa. Rannan fa duk da su mama da ba su da lafiya, haka 'yan bashi suka yi ta shigowa suna tozarta mu. Abun mamaki, wai har da aminiyar mama ta kan bashin garin rogo ta zo ta ci mana mutunci a tsakar gidan nan. Ina ce mata Umma ba ta da lafiya ta shiga ta gaishe ta. Wallahi ko kallo na ba ta yi ba, ta wuce fu. Kin ga in na samu kuɗin nan za mu yi maganin su mama. Za mu yi maganin su mama. Za mu siya kayan abinci har ma in fara ɗan ƙaramin business. Uwale bin lafiyayyen jikin ɗan uwanta da kallo. Gaye iya gaye, kyau iya kyau, jikin hutu kamar a ci amma pocket ba ko sisi. Mahmud, za ta dinga marin ka fa. Kwanan nan ta fara marin police, ta ƙara marin police ma ba kai ba, ba ka da ko sisi kana ƙarƙashinta. Ba dai mari ba ne? Ta mari na mana, yaya, a kan ambition ɗina zan yi iya yi na. Shikenan, Allah ya baka sa'a, amma ka san gobe za ka fara aiki da wuri-wuri ko? To daman zaman me zan yi? Banda tarin kwalayen boko da na ƙarar da shekaru ina tarawa ba aiki. Ni da na sani tun asali sana'ar hannu na koya, da yanzu mama bata sha wahala haka ba. Duk ga sa'o'inmu nan da ba su yi bokon ba, rayuwarsu shar-shar, mu da muka nace da 'yan talakawa ne mu, sai mun yi bokon, ga shi mun gama masters ba ma digiri ba, amma ba aiki. Yaron mai kuɗi kuwa tun kafin ya gama makaranta a lot ɗin aikinsa yana jikinsa. Allah dai ya yaye mana mu 'yan Najeriya. Amin ya Allah. Sunday. Ahlam tutorial za su tafi, ita da ƙawarta. Wanka ta yi, sassanyar wanka mai jan hankali, ta saka baƙar shirt a saman Mayafin kanta, kamar dai wadda za ta je lunch date. Tun daga nesa sautin takalminta ke ƙara ɗas ɗas. Wani shu'umin ƙanshin turare na ma harabar gidan marhaba da zuwa. Mahmud da ke goge motoci, bin inda ƙamshin yake yi da kallo. Ahlam ne take tafiya irin na attitude girlies ɗin nan. Hannu ya ɗaga mata, "Hi, Ahlam." Habawa, ji ta kamar ya watsa mata garwashin wuta. Take nan ta tattare girar sama da ƙasa, ta fara nuna shi da wayar hannunta, tana masa ɗiban karan mahaukaciya daga sama zuwa ƙasa. Cikin muryarta mai fisga, mai sanyi, amma sound dangerous, ta ce, "Me hakan ke nufi?" Watsa kyawawan yatsunsa ya yi a kan mota da yake goge mata, ba ko alamun damuwa a tare da shi. "Gaishe ki nake yi." Hangama baki ta yi shaƙe da mamaki, "Gaisuwa? Haka aka koya maka gaisuwa a gidanku? See, point of correction, Hajiya Ahlam ake kirana ba Ahlam ba, and ina kwana zaka cewa ba wani hi ba, ai ka gane ko?" Watsa hannuwansa ya yi freely cikin rashin damuwa. "Oh, pointed, Hajiya Ahlam." Ji ta kamar ya watsa mata wuta, don haka ta sake hassala. "See, kar ka ɓata min lokaci. I have zero tolerance to nonsense. Ban ɗaukar raini. Me ma sunanka?" Cikin karsashi irin na 'yan gayun maza 'yan boko ya ce, "Mahmud." Taɓa baki ta yi, ta mara hanci ta lalata sunan ta hanyar cewa, "Mamudu." Ɗago mata zara-zaran sexy eyes ɗinsa ya yi, ya kafe ta da su, wanda ya sa ta kaudar da kanta gefe da sauri ba tare da ta san dalilin hakan ba. "Mahmud." Ya sake kiran sunan da wani irin murya mai katse jijiyoyin jikin ɗiya mace. Za ta sake magana sai ga Laila ta fito. "Hi, babes, mu fito ko?" Ƙyam ta haɗiye maganarta. Ganin gorgeous ingarman namiji a gabanta. Ya tara muscles ga damatsai, kai da gani ka san akwai training, ga kyau ga wax. Yana sanye da knickers na hoodie. Gabaki ɗaya ya birkita mata tunani nan take. Ita kuwa Ahlam na can na busy boding rashin mutunci. "Dalla shiga ka tuƙa mu mu je, ni ka ishe ni da iya yi. Wai ni a wani waje ne aka kwaso min wannan?" Bai tanka ba ya juya yana bubbuɗawa yana tafiyan shi, a ganinsa normal ne, amma a wajensu wani irin tafiyan manyan gayun nan ne yake wanda suke nutsu a cikin daloli, tamkar wanda aka ce masa hi zai ji kyautar miliyan 10, amma wai direban ta ne. Daga Ahlam har Laila bin bayansa suka yi da kallo har ya kewaye wajen direba. Kana Ahlam ta katse shirin da cewa, "Shi wannan forming ɗin nan na menene? Wai yana yin irin na big boys ɗin nan ko menene? Ni na kasa ganewa." Laila da ta yi kamar goluwa, sauke murya ta yi da sauri tana tambayar ta, "Babe, waye wannan?" "This is fine boy. Sabon direba na ne dalla. Gashi tun yanzu is getting out. Wai fa kiran suna na yayi gatsal yana wani ce min wani hi kamar tsararsa. Babe, Allah ya yi halitta a wajen nan. Gayen nan is vibing wallahi, ki gode ma Allah ya yi dressing ɗinki da yaran su na 'yan gayu, not like sannu malama." "Oh, shut up." Tsuke baki ta tana murmushi, gaba ɗaya ta mace a kansa, lokaci ɗaya ta ji kamar ta fara son sa. Zabura ta za ta bi shi a wajen motar, ta finciko ta da sauri. "Are you mad? Me ke damun ki ne ƙawata? Mu shiga daga ciki, oya mu koma please." Ta ja hannunta suka koma ɗakin da sauri tana tsoron kar ta hankaɗa musu ajinsu. A yanda yake da gajeren wandonsa da free T-shirt, gashin jikinsa gazal-gazal sun kwanta luf-luf gwanin burgewa. Tsaf-tsaf da shi dai, kamar swag ɗinsa ya je ɗauko ta daga makaranta bayan sun fito daga exams ɗinsu na yau.
Tana tafe tana zuƙar ruwan faro, amma dan bala'i da straw sai ka ce wani drinks. Tsabagen baƙar yanga da iya yi. A galabaice ta shiga back seat ta gwatsa tarkacen exam card ɗinta da su biro da question papers ita ma a natse. Laila ta shigo motar tana ƙare ma Ahlam kallo. Babies, ya dai? Kin gaji ko? Ji ta kamar ta rusa kuka. Babe, na gaji wallahi, na gaji. Ni na fara tsanan law ɗin nan. Wai ta yaya ma za a yi ni da ba a ƙasar nan na karatu ba, za a rinƙa haɗa ni da karatun Islamiyya? Enough. Na yau ma da ƙyar na sha. Islamic law ɗin nan arzikin ta an ba mu option za mu amsa da Turanci, ba lallai da rubu sai an amsa da Arabic ba. To gobe fa? Wayyo Allah, na gobe fa course ɗin Arabic ne. Wallahi da an je ina rarraba ido a aji ban san amsan da ba. I will rather miss the paper don ba ni son raini. Baby, ni ma yau na ci baƙar azaba. Amma don't worry, we will get B in ba mu samu A ba. Kin san wani abin haushin? Malamin da yake koya mana course ɗin gobe fa shine wannan da kika shara ma mari, kika fasa ma eyeglasses. Yaya kenan? Oh, ki ce don Allah. Wannan ɗan duƙulƙulin, ya salam. We can bribe him 'cause wani ne zan bribing wani saboda a bani maki? Ina, ba zai taɓa yiwuwa ba. Ina ƙwaƙwalwar tawa yake? Ya Allah, wallahi I'm highly disappointed. Yanzu ya za mu yi goben nan fa akwai matsala. Oh, ni a gama magana ba zan yi jarabawan ba. In ga ta tsiyar. Hi ladies, ga shawara. Kar ki yi jarabawanki, Arabic is the most simplest course a cikin issues ɗin law. Kawai don baki da background ne amma. Hi, shut up! Ahlam ta katse shi da gaggawa. Dalla malam, face your front kafin ka je ka watsa mu a rami. Sai shegen kula matan tsiya kamar ɗan daudu. Laila sosai ta ji baƙin cikin maganar Ahlam. Haba. Now ki bar shi yayi verbalizing idea ɗinsa. Kika sani ko zai mana amfani? Please, ki daina gaggawar tsayar da mutum, ba kyau. Me ya iya wannan? Kwantar da kanta Laila ta yi akan Ahlam tana kallon Mahmud. Bros, ka ji me ma ka iya take cewa. Cikin rashin nuna damuwar baƙaƙen maganganunta ya ce, Dama cewa zan yi wai da ƙarfe Dama cewa zan yi wai da Da ƙarfi Ahlam ta buga masa tsawa. Is that you shut up? Kai, ka kiyaye ni fa. Ya kamata ka san matsayinka, don't expect your boundary. Kai ba kowa ba ne ba face direba na, ko ma na ce mai gadi na. In zan fita ka buɗe min, ka goge min mota na, shikenan. Don haka kar in sake jin bakinka in muna magana da ƙawayena. Daƙiƙi kawai. Ko ma yaushe zafin talauci ya bashi damar karatun da har zai zo yana tsoma mana bakin shi, yana tsoma bakin shi a karatun da a wadda ta yi karatu a America? Sha sha sha. Kallon bakinta kawai yake yi ta cikin madubi, yana wawwatsa abubuwa masu muhimmanci a kanta. Thanks God, gobe idan iyayenta za su tafi, yana raya haka a zuciyarsa. Ya ji ya saki wani murmushi mai sanyi a leɓensa kawai. Ahlam, halinki bai yi ba. Eh, na ji, kuma ki daina dizga ni a idon mai gadi na. Juyar da kai Laila ta yi tana jin baƙin cikin abin da ta yi ma crush ɗinta. To masu sauraron, ina ga a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke ci gaban wannan labarin.